Litinin, yau muna ranar 18 ga watan Nuwamba, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 16 ga watan Jumada na farko. A halin yanzu muna cikin daren Talata, 17 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1446. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa gwamnan jihar birnin Yamai, Brigadier Janar Asuman Abdu Haruna, ya kaddamar da wani tsari na musamman na kariya ga addininmu da kuma al'adunmu. Tsari wanda ya ba da dama aka girka wata runduna ta 'yan sanda wacce za ta kula da kare al'adun ƙasa da kuma addini. Haka zalika an girka wata runduna ta daban ita ma wacce za ta kula da wato kyautata halin tsafta a nan babban birnin Yamai. Dangance da dukkanin waɗannan tsare-tsare, gwamnan jihar na Yamai a yau ɗin nan ya mika waɗansu motoci guda biyu waɗanda su waɗannan rundunonin za su yi amfani da su domin tabbatar da wannan aiki da kuma kare lafiyar jama'a da kuma al'adun ƙasa da addini.
Ni sunana Hajiya Balkisa, ni ce shugaban police sanitaire na nan garin Yamai. Don yau da sahe mun fara aikinmu na tsabtace gari, tsabtace abinci. Da sahe gouverneur, muka gamu tare da gouverneur, ya sa muka fita cikin gari. Don muka je wurin minister kin santé, muka gaya mishi ga mota gouverneur ya bamu da polisai da sozawa da za su kama mana mu yi aiki. Menene aikin nan? Mu diba lahiya mutane, abincin da za su ci, da inda suke, duk dai abin da ya shahi tsafta ya kamata mu sa ido bisan shi, da wani magani da bai da kyau da ya périmé, ya lalace, duk da abin da bai da kyau dai mu kiyaye, a kiyaye. Don kuma ta yi wurin minister kin kiwon lahiya, daga nan kuma muka ta yi minister kin cikin gida, ministre de l'Intérieur, duk muka kwatanta mishi ƙoƙarin da gouverneur ya yi. Don in Allah ya so ya yarda, muna da niyya mu kare lahiyar mutane. To, abin da ya sa muka tahi don mu tunatar su da yanzu fa babu wasa. Yanzu babu wani wane ya ce, wane ya ce. Duk in muka je yanzu mun kwatanta musu kowa ya bi doka, kowa ya bi abin da ake so. Kenan yanzu in muka huta muka ga wani mai magani da bai da kyau, ko wani abinci da bai da kyau, ko kuma muka je lakwal muka iske 'yan masu saide-saide ba su yi ba takarda na diba lahiyarsu, su zo su ba yaran mu abinci, ban mu yarda da shi. Kuma wani magani da ya lalace na garin nan kaf ban masu. Gouverneur kin Yamai shi gurin shi bayya so ya ga abin da bai kyau a cikin garin shi.
A gidauniyar ceton ƙasa, mu sanar da ku cewa ana ci gaba da karɓan gudunmuwar 'yan ƙasa nan da can kamar yadda aka saba a kowane lokaci. 'Yan ƙasa sukan zo su ba da gudunmuwarsu, bayan sun miƙa ta ga shugabar gidauniyar cewa da Madam Burarraki, sukan yi tsokaci domin jan hankalin sauran 'yan ƙasa da su dukufa wajen ba da nasu, wato tasu gudunmuwar. Ga dai irin tsokacin da waɗanda suka ba da gudunmuwa a yau ɗin nan suka yi.
Sunan mutanen da suka yi ritaya, ma'aikata wanda suka yi ritaya, muka yi tarbace jika 374 da ɗari da dala 20. Su ne yau muka kawo gudunmuwanmu, muka ba Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie gudunmuwa ta waɗanda suka aiki suka ta ritaya, ma'aikata da suka ta ritaya. Muna godiya ga masu magabata, kuma muna musu fata alheri. Muna fata Allah ya taimake su, Allah ya musu jagora, Allah ya sa duk abubuwan da za su yi Nijeriya su ci albarkashi. Kuma kaɗan kin da muka tarbata, muna fata a yi musu unhwani wanda za su kama duka Nigerian taimako, za su ƙara ma kaɗan, lalle kaɗan ne, amma muna fata a ce kaɗan kin nan shi ma ya zo ya zan kamar gudunmuwa a samu Nijar ta ci gaba.
Muna godiya ga Sarki Allah. Mun zo mu nuna farin cikinmu da ƙoƙari da wannan gwamnati ta yi a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Muna farin ciki sosai 100%. A wannan lokaci mu mutanen Nijar muna cikin farin ciki, muna cikin jin daɗi da Allah ya kawo mamu wannan gwamnati mai tausayin talakawa, wanda shekara 2 da ta wuce ba mu taɓa tunanin Allah zai kawo mu wannan lokaci ba.
Amma Allah da ikon shi, talakawa suna ta addu'a Allah ya cire mu daga cikin ƙangi da muke wanda yake na mulkin mallaka. Sai Allah ya karɓi du'a'in 'yan Nijar, ya kawo mamu sabuwar gwamnati mai tausayin talakawa. To don haka babu abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Muna fatan Allah ya tsare mamu ƙasanmu. Wannan sojoji muna addu'a gare su, Allah ya tsare su, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa kan manufa da suka sanya ta alkhairi ga wannan ƙasa tamu. Muna farin ciki kuma muna addu'a ga wannan ƙasa tamu da duk wani mutumin da yake son ci gaban ƙasar Nijar. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ci gaba ga ƙasarmu. Ci gaba wanda sojojinmu suka ɗauko ga wannan ƙasa tamu, to babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara kama musu, Allah ya ƙara kama musu. Lalle mun ji daɗi sosai, don tsakani da Allah mutanen Nijar babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. Wannan sojoji daga zuwansu shekara ɗaya da wani abu mun ga ci gaba ga wannan ƙasa tamu. Don haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, saboda an mamu abubuwa wanda shekaru 10 wani abu da suka wuce a baya, abin da aka yi na wannan lokacin, to gaskiyar magana ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode.
Wannan taimako da ake bada wa kai ne muke yi. Kowace ƙasa tana wannan ƙoƙari, amma ba kamar wanga lokacin. Ya kamata mu tashi tunda muna jin ƙasashe irin kuɗaɗen da suke taimaka ma ƙasarsu. Don sojoji ne ake taimaka ma da sauran wasu matsaloli kamar asibiti da makaranta da sauran ire-iren irin waɗannan abubuwan. To saboda haka mu ba da haɗin kai, wanda duk suke so su tabbatar da ƙasarsu ƙasa ce, su zo su ba da taimakonsu bisa wannan hanya da aka ɗauko. Saboda muna jin wasu ƙasashe sun ba da kuɗaɗe da yawa wanda mun hi su yawa, mun hi su ƙasa mai yawa, amma mu mun tsaya wuri guda. To don Allah ana kira ga jama'a, kowa da kowa ya zo ba da haɗin kai, shi ba da abin da ya kamata, ba a renawa, ko nawa gare ka, ka zo ka ba da taimako ne.
Ni dai sunana Hassan Abdulsalam a Dirbisan. To na zo nan na kawo gudunmawa ta, na kawo gudunmawa na ga CNSP. Na kawo 50,000 francs CFA.
Na ba da godiya ta kuma in ba da sunana kullum, ni ce Hajiya Madam Chambiano Kadige Seko. Na wuto da babban ma'aikatar da ake ce ma mata da matasa, kamfanin mata da matasa, inda ake ba da horo iri-iri na mata da matasa. Can na huto kuma ina aiki, babban aiki nake yi, shekara 3 ina aiki da garin Kwane. Garin Kwane inda wanga ga mai garin nan zamne, tare da shi nake aiki, inda na tattara mata, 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 na yi ta musu kungiyoyi daga mace 30 zuwa 35. Kungiyoyi sun kai yanzu ƙungiya 33 cikin garin Kwane. Duka kun gane su nan ga. So uku aka zo, yau ma ƙarshen su ƙungiyar da ta zo su 11 ne. Na farko ƙungiyar ta zo ta kawo jika 120, su ne ƙungiya uku sun ka zo na farko. Na biyu ƙungiya bakwai sun ka zo, sun kawo jika 265. Har yanzu kuma na uku yau da sun ka zo su 11 sun ka kawo kuɗinsu jika 230. Kuɗi a jimilla ƙungiyoyin ga da sun ka taho nan ga sun kawo jika 500 da jika 15. To kun gani ƙungiyoyin ga sun yi ƙoƙarin su, amma ba su kare ba. Har yanzu akwai waɗansu don suna can cikin daji ne, sai mun tai mun gane su, mun yi hira da su, mu zo da su. Ba a kare ba. Yanda ya ce mai gari ya ce kullum tsayin daka ana aiki tare da matan nan.
Ƙungiyar agaji ta duniya da ake kira Croix Rouge a turance ta gudanar da wani babban taro na wayar da kan likitoci da sauran jami'an kiwon lahiya akan agajin gaggawa da kuma maganin farko da ya kamata a ce an yi wa mutanen da suka samu kansu cikin hali na ibtila'i ko kuma suka samu kansu cikin hali na jikita dangance da matsaloli daban-daban na wato al'amuran asha da ke faruwa a cikin ƙasa. A ranar yau ɗin nan ne aka kammala wannan taro na horo da aka ba su. A taron, abokiyar aikinmu Zulaha Gambo ta halarci wurin kuma ta haɗa mana wannan rahoto kamar haka.
A wannan biki na kawo ƙarshen horo jami'an kiwon lahiya akan agajin gaugawa zuwa ga al'umma domin ceton rayuwarsu, an samu halartar magatakarda na farko na ofishin ministan kiwon lahiya tare da shugaban tawagar ta CICR, Croix Rouge kenan a nan Nijar. Jawabai da dama aka saurara. Da farko an saurari jawabin shugaban tawagar ta Croix Rouge a nan Nijar, wanda ya ce Sun ba jami'an kiwon lahiya wannan cikakken horon domin agajin gaugawa, kuma ya tunatar da irin ayyukan alheri da suke yi a nan Nijar na kyautata ƙoshin lahiyar al'umma, misali kayayyakin aiki kamar na'urori da sauransu a cikin ƙananan asibitoci da ma manya-manya. Sannan aka saurari jawabin magatakarda na farko na ofishin ministan kiwon lahiya, wanda ya soma da godiya da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da kuma shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine game da irin waɗannan kyakkyawan ayyukan da Croix Rouge take yi, musamman ma wannan horo na jami'an kiwon lahiya da suka yi da zai taimaka sosai wajen ceton rayuwar al'umma. Dr. Abdulkarim na babban asibiti ta nan birnin Yamai yana ɗaya daga cikin masu ba da horon, ya yi ƙarin bayani akan ire-iren ayyukan gaugawa da suka koya ma likitoci kamar haka.
To, horon da sun ka kawo horo ne wanda ake cewa soins primaires d'urgence kenan, tagaji ne da za ake iya yin mutane bisa kai da lahiyarsu. Ko cikin contrée ne, menene contrée ake cewa, cikin village éloigné ta Niger, aya iya ba su wannan soin. Menene wannan soin? Mutane ne waɗanda in ba a yi musu komi ba, waɗanda ba su da lahiya ko accidenté ko rashin lahiya hakan ga, in ba a yi musu komi ba cikin mintunuka su ya iya rasa rayuwarsu. Don ka shi ne ake nan an ka ba mu wannan horo don saboda mutanen nan in mun ka gani kama wannan rashin lahiyar mai damuwarsu, akwai geste da ake iya yi musu wanda zai sawa su samu lahiyar da za a iya turo su kamar Yamai hakan ga, ko abu dans un chef-lieu de choses wadda za a iya yi musu magani wanda ya kamata. Menene horon nan yanzu? In ni ɗauka kamar mutane, ka iya ka samu mutum wanda ko sheɗa ta baye shi. Sheɗan nan ta baye shi, ta yiwuwa wani abu ne a cikin bakin shi bayan accident, bai iya abu, shi yasa bai iya sheɗa. Irin wannan akwai geste inda ya kamata ka yi mishi don saboda shi samu shi sheɗa da kyawu, ka turo shi inda ake iya yi mishi magani wanda ya kamata. An iya a ɗauka wani ya iya shi samu accident ya zamanto kama awazan shi su ƙalle. In awazan sun ƙalle, sun iya su hude huhun shi. In sun hude huhun shi, iska zai hitowa. Shi ne ake ce ma pneumothorax wannan. Pneumothorax wannan abu ne mai iya kashewa mutum cikin minti 30 zuwa awa guda in ba a iya yi mishi komi ba. Don cikin horon ga da muka samu akwai wanda ake cewa décompression à l'aiguille, wanda ka iya ka samu annura, annura ko ina a iya samun annura da za ka soka mishi wajen tsakanin côte ta biyu da ta uku, inda adda pneumothorax in, inda adda iska da ya hito cikin fuhun. In ka soka mishi, iskan zai hitowa. Wannan shi ya sawa ya rayu har shi iso centre ɗin da ake iya sa mishi drain pleural. Don kun gane, bancin shi horo da yawa ne an ka bamu. Bancin shi kamar wanda accidenté, wanda annan sha zub da jinin shi. Shi zub da jini ka iya ka zamo bisa kai da wurin da an kai accident hakan ga, an kai accident hakan ga, ko sur un terrain de guerre, mutum ya samu ƙafa ta kace, jini na zuba, in baka yi mishi komi ba cikin minti 2 aussi shi iya zub da jinin shi. Irin wannan an bamu horo wadda za ka tsaida jinin nan, ka samu mutum shi bar zub da jini, ka sa mishi sérum, kai mishi duka abin da ya kamata, ka tura shi inda ya kamata a yi mishi aiki da ya kamata.
Daga nasu waje, likitocin da suka samu wannan horo akan wannan aiki sun nuna farin cikin sosai, ta bakin Dr. Muhammad Gambo Ibrahim na babban asibitin jihar Diffa.
Horon da aka bamu wani sabon tsari ne da aka hudo wanda ake cewa soins primaires d'urgence. Kama abubuwa ne wanda na tallahi da aka ma ɗan malati in iya cikin halin ko ya samu accident, babban rauni, ko kuma ba rauni ne ya samu ba, bai da lahiya ne a matsayi yake. Don abubuwan nan da anka koya mu wanda za mu gane da wani yanayi yake, wani irin tallahi ya kamata mu kawo mashi don saboda ya zamanto an ceto ran shi. Shine anka koya mu sati 3 nan da sun ka wuce. Ana lokacin da mun ka fara, kamar abun an tsara shi ne bisa ga sati 3. Sati na farko an ka ba mu horo saboda waɗanda za su zo mu ma mu musu horo kenan mu tara da aka yi dai lissafi duka mu 25 ne. Wa'annan na sati na farko da an ka ba horo, don saboda ana so ya zamanto wannan tsari 'yan ƙasa da kansu Sun iya shi. Sati na biyu da na uku duka wanda sun ka zo, wayannan masu wanda sun kai sati na farko su ne sun ka ƙara ba su horo don ya zamanto an tabbata da ko babu wani wanda ya zo da ƙasashen waje, tunda sabon tsari na muna iya mu da kanmu, 'yan uwanmu wanda ba su zo ba, mu samu su ma mu ba su horo don saboda abin ya zamanto ya yaɗu a ko'ina cikin ƙasa. A'a, ba a taɓa yin shi ba wannan tsari da an ka kawo na soins primaires d'urgence. Na farko ne, kuma Allah ya sa mun an ka zaɓe mu cikin waɗanda ya kamata su zo samu horo. Mun samu horon nan kuma mun yi ƙoƙari, in Allah ya yarda, insha Allah su ma waɗanda ya zamanto ba su nan, zan mu samu su ma mu haɗi musu, mu kwatanta musu yadda abun yake don saboda ya zamanto abun ya yaɗu kuma a samu a ceci rayukan 'yan ƙasa. To lalle kai akwai jin daɗi sosai, tunda duk lokacin da an ka ce an zo an ma mutum horo, an jarraba shi, an tambaya, an gani yanda ya samu abun nan ya shiga cikin kanshi. Muna jin daɗi sosai saboda abun jarraba mu an gani kai lalle kai mun iya. To kenan iya ba ta tsaya gare mu kaɗai, tunda Allah ya sa mu an ka fara da su, kenan waɗanda sun kai saura su ma insha Allah za mu isa musu da saƙo.
An rarraba takardun shaida na cikakken horo da mahalartan taron suka samu, da kuma su ma masu ba da horon an ba su su mutum biyar. A ƙarshen taron, jami'an kiwon lahiya sun yi gwaji akan ire-iren ayyukan da aka koyar musu na agajin gaugawa ga marasa lahiya ko waɗanda suka jimu.
Yanzu kuma sai mu zo ga wannan sanarwa ta ƙungiyar farar hula ta AES Niger. Ƙungiyar AES Niger, kamar yadda kuka sani, tun ranar 29 ga watan wato Yuli na shekara ta 2023 da ta gabata, biyo bayan juyin mulki da kwana 2 kenan, take tsaye tsayin daka domin ba da goyon baya na musamman ga jami'an tsaron ƙasar Niger saboda tabbatar ma Niger cikakken 'yanci. Kawo yanzu ƙungiyar na ci gaba da gwagwarmaya, shi yasa suka kira wannan taro a ranar yau ɗin nan domin bitar ire-iren ƙoƙarin da suka yi na goyon bayan da suka ba Majalisar Ceton Ƙasar Nijar da ma shugabannin AES gabaki ɗaya. Muhammad Attahir shine babban shugaba na ita wannan ƙungiyar, ya yi mana ƙarin bayani.
Godiya nake yi ga kowa da kowa. Mun tambaye ku, ku zo taro, kowa da kowa ya zo taro. Babu irin da ba mu gani nan ba. Godiya nake yi muku. Maganoni da na so in yi duka, mambar duka sun yi su. Kenan dai yanzu abin da nake fata an gaya muku, godiya nake yi muku, kar ku gaji. Mu ba yau ba ne mun ka fara wannan. Tun le 26 an kai coup d'État. Tun le 29 muna tsaye, kowa ya gane mu, escadrille kowa ya gane mu, Place de Francophonie da Covox kowa ya gane mu. Babu inda an kai cigiyan mu taro da ba mu zo ba. Kenan muna nan muna tsayin dakan mu, ba mu gaji ba, ba mu gajiya. Na taba journaliste kun ka tambaye ni can Francophonie, na ce muku ina soutien har mutuwa. 100% har mutuwa, har mutuwa, har gobe, har jibi, har ban da gobe. Kuma na roki sojawa da membre de CNSP duka, na roki Président Tiani, da Allah da Annabi kakka bar wurin nan. Ka zamna ciki shekara 1000, ba ma 20 ba. Shekara 1000. Shekara 1000 ne na roke ka da Allah da Annabi. Ka zamna, mu mun ga daɗinka, mun ga tahiyarka. Mu shekara 1000 muke so ka yi. Kuma muna muku goyon baya 100 bisa 100, yau, gobe, jibi. Mu comité na AES Niger, ni ne coordinateur, Monsieur Mohamed Tahirou. Na yi, na roki Tiani da Allah da Annabi ya riƙe ya zamana har masha Allah. Allah ya kare ku, Allah ya ba ku sa'a. Duka muna gaida ku.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan maulidi da aka gudanar a garin Windiberi da yake cikin wato ƙaramar hukumar Kure da ke cikin gundumar Kwalo, jihar Tilaberi. Mauludin da ya gudana a ranar shekaran jiya ƙarƙashin jagorancin wato babban shehin malami na yankin garin na Windiberi. Sheikh Idrisa Dele Tondi na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka halarci wannan maulidin. Ga kuma irin jan hankalin da ya yi da bayani akan wato irin albarkatun da ake iya samu a ƙarƙashin ire-iren wannan haɗuwa ta tuni da ranar haihuwar Manzon Rahama.
Nan namu da maluman mu suna tara mu kowane gari, kowane bigiri, mu yi manzo Allah sallallahu alaihi taro haka. To kuma bayan wannan, abin da taron ya kumsa na Maulidi sallallahu alaihi wasallama, yanzu kowa ya san abin da kasan mu suke da shi, kuma kowa ya san halin da muke da suke. Don haka maluma da suka taro ana ce musu kowa ya yi addu'a, kasan mu ci gaba, kuma kasan mu kasance lahiya, kuma kasan mu ya kwana lafiya, ya tashi kun da lafiya, kuma Allah ya kiyaye mu da abokan da tare mu da siri kamar su Mali da Burkina da sauran ƙasashen musulmi. Kowa ya kwana lafiya, ya tashi lafiya, kuma Allah ya ba mu ci gaba, kuma Allah ya kiyaye mu da tahiyyar mu da kwanan mu da maganan da za mu yi duka, Allah ya kiyaye mu da suke.
To madalla, da fatan Allah Maɗaukin Sarki zai karɓi waɗannan addu'o'i da aka yi a wannan maulidi. Allah Maɗaukin Sarki ya tsare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar da ita akan turba ta gari. Allah ya bubbugo ma Nijar arziki da wadata a cikin kwanciyar hankali da lumana. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Amma kafin nan, a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri nake.